Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karan Kunama wanda Mai Kosai ta wallafa. Tun daga wucewar Nazir ɗakin su, zuciyarta ta hau tsallan baɗaki, kuzarin jikinta duk ya mutu. Bata ce tana son sa ba, amma wannan yanayin da ta ji bata san ko na menene ba, bata san inda za ta ajiye shi ba. Lafiya dai ko? Ahmad ya tambaye ta, lura da ta yi ta tafi duniyar tunani. Babu komai, ji ne kaina yana ciwo. Ta samu kanta da sharara masa ƙarya. Subhanallah, to bar na zo na gudu sannan masoyiya kin ji? Ya ƙarasa maganar yana miƙewa, sai da ya mayar da takalmansa ya taya ta ɗauke farantin, ita kuma ta naɗe daddumar, sannan ya dube ta yana faɗin, don Allah idan kin shiga ki sha magani kin ji, ba na so ciwon nan ya wahalar min da ke. Zan kira ki idan na ƙarasa gida na jiya ya ciwon. Ya zura hannu cikin aljihunsa ya zaro kuɗi masu kauri ya ɗora a kan farantin yana miƙa mata. Da ka bar shi wallahi na gode. A'a, kar mu yi haka da ke, ai tukwicin abin da aka bani na bayar. Kuma dai ai ba roƙata kika yi ba. Karɓi nan. Ya sake tura mata farantin. Haka ta karɓa tana yi masa godiya. Bai tafi ba sai da ya ga shigewar ta ciki. Yana sake jaddada mata lallai idan ta shiga ta sha magani. Sanda ta shiga cikin gidan duk suna tsakar gida sun baje a babbar tabarma, kasancewar lokaci ne na zafi, kuma haka suke yi idan yanayi ya sauya ya zo da zafi. To har kwana ma wani sa'in a nan tsakar gidan suke yi sai su yi shimfiɗar su. Bata tsaya nan ba sai ta yi shigewar ta ɗaki, tana jiyo Inna na tambayar ta ko lafiya, sai dai bata tsaya ba ta amsa ba. Huwaila ce ta miƙe daga kwancen da take ta bita. A zaune ta iske ta tayi tagumi. Yaya, lafiya kuwa? Menene ya faru? Kin fita fuska faram-faram amma kin dawo a cinkushe. Babu komai Huwaila. Anya kuwa? Huwailan ta faɗa ba don ta yarda da hakan ba. Kin san dai bana miki ƙarya ko? Zaidan ta faɗa har lokacin bata da wata walwala. Ai shikenan, ki fito mu ci abinci ko na shigo mana da shi nan. Na ƙoshi, ki ci kawai. Amma dan Allah ke fa kika ce in jira ki. Ai da tuni ya gama narkewa a cikina. Kuma in sai ki ce ba kya ci, dan Allah yayi me ke damun ki? Na ce miki babu komai ko? Madadin Huwaila ta sake magana sai kawai ta sa kai ta fice daga ɗakin cike da jin haushin yayar tata. Inna na tambayar ta, ta yi mata ƙaryar cewa ba ta jin daɗi ne. Tana jin mama na faɗin idan ba ta da lafiya ba sai ta fito ta tambayi magani ba, ta wani shige ɗaki biyo ta da shi za a yi kome. Ita dai bata tanka mata ba, ta wuce kicin kai tsaye ta zubo abinci ta zauna tana ci. Yaya Kamal da ya fito daga ɗakin Baba Malam ne yayi magana yana faɗin, ba yanzu na baro Zahidan a waje da baƙo ba, har ya tafi ne? Eh yaya, Huwaila ta amsa masa tana tsame hannunta daga cikin kwanon abincin da ke gabanta. Ta miƙe ta shiga kicin ta ɗauko musu abincin su da shi da Nazir, ta koma ta zauna ta ɗora daga inda ta tsaya. Inna ce ma ta miƙe ta shige ɗakin Baba Malam za ta karɓo wa Zahida magani. Ta san rashin lafiyar tata ba za ta wuce ciwon kai ba tunda shi ne babban ciwon ta. Haka ta karɓo mata paracetamol ta shiga ɗakin ta iske ta zaune a nan inda Huwaila ta barta. Mika mata maganin ta yi, ta bata ruwa fiye wata ta ce ta sha. Bata musa mata ba kuwa ta karɓa ta kai maganin baki ta kora da ruwa tana rintse idanuwanta. Ta tsani magani samsam ba sa ga maciji. Sai dai da allura gwara maganin a wajenta sau dubu. Suna haka wayar Inna ta hau ƙara ta miƙa wa Zahida bayan ta ga lambar da ke kira, kuma tana da tabbacin mai neman auren Zahidan ne tunda Zahidan ta bata ta yi saving lambar sa. Tana karɓa kuwa ta ga shi ɗin ne, ta amsa tana saka wayar amsa kowa. Hello masoyiya, ya ciwon kan, da sauƙi ko? Kin sha maganin? Duk ya watso mata tambayoyin a lokaci guda. Eh da sauƙi na sha, fatan ka je gida lafiya. Lafiya ƙalau, gani ma ina wajen mom, zancen ki muke yi tana yi miki sannu. Ayya ka ce ina gaishe ta, na gode sosai. Za ta je insha Allah. Ya dan numfasa kafin ya sake ce mata ki ajiye komai ki kwanta kin ji, saboda ki sake samun sauƙin ciwon kan. Insha Allah, ta bashi amsa tana ajiye wayar saboda ya katse kiran. Nazir kuwa tun bayan da ya shige ɗaki ya kasa taɓaka komai, yana zaune saman kujera yana faman tufka da warwara. Kenan Zahida ba ta son sa tunda har gashi ta sake ba wannan mutumin dama. Inna lillahi. Abin da ya faɗa kenan yana dafe kansa da ke neman tarwatsewa. Har ga Allah yana son Zahida, yana jin ta kamar ita ce cikon mahaɗin rayuwarsa. Bai san yaya zai yi ba idan ya waye gari bai same ta ba. Dole ne ma gobe idan Allah ya kai mu ya tare ta da jin amsarsa wanda yake fata ta zamo na'am a wajenta. A haka cikin wannan yanayi Yaya Kamal ya shigo ya same shi, ya yi shiru yana kallon sa, ya jima yana son gasgata hasashensa amma bai samu dama ba. Sai dai yanzu yana jin kaso mafi tsoka na tabbatar masa da zargin da yake yi wa Nazir ɗin. Sai dai tunda ya ki sanar masa shi ma zai ci gaba da bin sa yanda ya zo masa har ya ga ƙarshen gudun ruwansa. Sako mu ci abincin ko? Ya yi masa maganar yana sake duban Nazir ɗin har lokacin kuma bai motsa ba. Sai da ya sake maimaita masa kalaman sannan ya motsa. Miƙewa ya yi nufi ban ɗaki ya wanko bakinsa tare.
Da hannunsa, dan shi baya iya cin tuwo da cokali, ya fi ganewa ya sanya 'yan yatsunsa. Idanun Kamal na kansa yana kallon sauyawar tafiyarsa da ta koma kamar ta wata mace. Gaba ɗaya babu wani kuzari a tattare da shi, kamar wanda ba shi da laka a jikinsa. Da na shiga Baba Malam yake min zancen wanda ya fara zuwa wajen Zahida, ya ce ya ba shi izini kuma ya ba shi damar ya turo magabatansa domin a yi magana. Kwarewar da Nazir ya yi ne ya sa maganar Yaya Kamal ɗin katsewa. Sannu ya ce da shi yana miƙa masa ruwa kafin ya soma cin abincin da ya ɗauko musu. Sannu ya sake farta masa. Shi kam babu abin da yake yi sai kaɗa kai. Ɗan shiru ne ya ratsa kafin Yaya Kamal ya sake cewa ya ce ya ba mu wuƙa da nama a hannunmu. Mu je mu bincika masa yaron. Ya faɗa min sunan unguwar da yake, ya ce a nan Ya Kasai ne. Kaga muna kusa kenan tunda babu nisa tsakanin Mandawar da Ya Kasai. To Naziru ya iya furtawa Kamal kawai muryarsa a sanyaye. Kana son Zahida ko Naziru? Da sauri ya ɗago kansa yana duban Yaya Kamal kamar ya ce wani abu sai kuma ya fasa. Kar ka ɓoye min komai Nazir, na san kana son Zahida ko ba haka ba ne? Ni ban ce maka ba. Nazir ya faɗa yana wani kumburo baki. Baka faɗa min ba amma ni na gani da idanuwana. Shi labarin zuciya ai a fuska kaɗai ma ana iya karantarsa. Malam kana son Zahida ko? Taurin kai ba zai bari ka faɗi gaskiya ba. Kaga sai ka cutar da kanka ai, idan ka mutu sai mu yanka likafani mu haƙa rami mu binne ka, mu raka ka da addu'ar samun rahamar Ubangiji. Wata harara ya maka masa kafin ya tsame hannunsa tsam daga cikin kwanon miyar, ya miƙe ya je ban ɗaki ya wanko hannunsa. Kan kujera ya dawo ya zauna yana limshe idanuwansa. Tabbas yana son Zahida, idan ya ce baya jin taron sa ma wannan zancen ƙarya ne. To amma yaya zai yi yanzu? Ya zama loza tunda har ya bari wani ya yi masa shigar wuri. Idan har da gaske kana son ta, ka yi wa Baba Malam magana ko mama. Na san za su goyi bayan ka kuma za su baka Zahida. Muryar Kamal ta dawo da shi daga sakar da ya tafi. A'a, ba zan hana samuwar farin cikin ta ba. Tabbas ina son ta tun bata san ciwon kanta ba. Na bari ta sake fahimtar rayuwa ne sai na bayyana mata. Ashe jinkiri na bai amfanar da komai ba. Tun da gashi wani ya riga ni kafa soyayyarsa a cikin zuciyarta. Zan haƙura da Zahida ba wai dan bana son ta ba, sai dan farin cikin ta. Sai dan na barta ta mallaki abin da zuciyarta ke so. Nazir ɗin ya bashi amsa. Akan me Nazir, kar ka cutar da zuciyarka mana. Na tabbata su Baba Malam sai sun fi son ka akan bare, kuma sai sun yi farin ciki sosai da haka. Ni kaina zan so a ce kai ne mijin Zahida, na san ba za ta taɓa kokawa ba. Dan Allah kar ma ka so ma janyewa, idan kuma ba za ka iya yi musu magana ba, to ni zan fasa kwai. Kamal ya faɗa a ɗan zafafe kamar zai yi masa faɗa. Shi wanda take so ɗin kana tabbacin ba zai share mata hawayenta ba, kana jin cewa zai bar ta ta yi kuka ne tunda yana son ta. Kamar yadda kake kyautata min zato, shi ma sai ka kyautata masa. Wataƙila shi ne mafi alkhairin ba ni ba. Shi yasa komai ya jinkirta. Dan Allah kar ka faɗa musu, saboda bana so a matsawa Zahida akan abin da ba ta so. Sai a bar ta yi abin da ta ga dama kenan ko kuwa yaya? Wannan karin ma a zafafe yayi masa tambayar har ta fita ɗazu. Ni dai dan Allah ka bar komai a nan mu binne shi kamar ba mu taɓa tattauna wannan maganar ba. Yaya Kamal yayi kwafa yana ci gaba da cin tuwonsa. Sai dai abin da ba su sani ba, kwan ya riga da ya fashe, domin Huwaila da ta zo kiran Yaya Kamal in ji mama, ta kai hannu za ta kwankwasa ƙofar ta ji tashin maganganu, wannan yasa ta saurara tana jin su. Sai da ta daidaita nutsuwarta yanda ba za su ce ta ji su ba ta kwankwasa. Bugu ɗaya Yaya Kamal ya zo ya buɗe yana tambayar wane ne. Mama ce ta ce ka je idan ka gama abin da kake yi. To shikenan ya bata amsa yana komawa ciki. Ita kuma sai ta juya tana jinjina maganganun da suka shiga kunnuwanta suka zauna darma kwakwalwarta. Wallahi za ta fi so a ce Yaya Nazir ne ya auri Zahida, sai ta fi kowa jin daɗi sosai. Tana shiga gidan ta shige ɗakin mama ta sanar da ita yana nan tafe, kana ta wuce ɗakin su. 10 da kusan rabi na dare, amma har lokacin Zahida na zaune kunnen ta manne da waya suna magana da Ahmad da ya sake kiranta. Wai ya kasa nutsuwa ne, har ya kwanta sai ya ji ba zai iya ba, sai ya sake jin lafiyar ta shine fa ya kira. Ita tana bacci ma ta ji karar kiran nasa shine ta farka ta daga. Yayi Zahida, Huwaila ta kira sunanta. Fahimtar da ta yi ta kammala wayar, Zahidan ta amsa mata idanunta ciki fal da bacci, don hatta da muryar da ta yi amfani wajen amsa mata bacci ne a cikinta. Wata magana na ji Siyaya Kamal na yi ɗazu da na je kiransa. Kai Huwaila, ki bari mana sai da safe ma yi maganar ko, don Allah yaya ki tashi mi yanzu. Kin ga kowa yayi bacci sai mama kaɗai, kuma tana ɗakin ta, na san ba za ta jiyo mu ba. Zahida ta miƙe zaune da ƙyar tana duban Huwaila ta ce, ina jin ki, wace magana ce da kika gagara riƙe ta haka? Yauwa, dama ji na yi suna batu a kanki, har Yaya Kamal na cewa Yaya Naziru ya samu mama ko Baba Malam da maganar, ya san za su yi farin ciki kuma ba za su hana shi ke ba. Sai na ji Yaya Nazirin yana ce masa shi Yana son ya barki da farin cikin ki ba zai tauye ki ba. Me kika fahimta? Kamar dai Yaya Naziru yana son ki ko yaya? Shiru Zahida ta yi tana sauraron kalmomin Huwaila dalla dalla. Baccin da take ji sai ta ji tuni ta neme shi ta rasa, jikinta yayi sanyi kalau. Fargabar ta ɗaya, kar Yaya Kamal ya ɓaro mata aiki, don ita wallahi ko menene zai faru ba za ta auri Yaya Nazir ba, don san ba ta jin wani soyayyarsa, ba ma ta yi masa wannan kallon kwata-kwata. Yaya kin yi shiru, maganar Huwaila ta zaburo ta har tana ɗan zabura. Wani yaƙe ta yi kafin ta ce da Huwaila, to ni me kike so na ce Huwaila, ki kwanta ki yi bacci. Wannan maganar baki jiyo ta daidai ba gaskiya. Wallahi tas na ji komai. Dan Allah ke ba kya son Yaya Naziru? Wallahi yana da kirki. Kin ga kuma sai ya fi kowa riƙe ki da mutunci. Dan Allah ki ƙyale wancan. Ni wallahi dama bai kwanta min ba. Ki kama Yaya Naziru ki riƙe shi gamgam. Idan bai kwanta miki ba ainihin ya kwanta min. Kin ga ki ƙyale ni dan Allah bacci nake ji. Ke da tsugudidi baya miki wahala sai ki je ki ta yi ai. Kuma wallahi idan na ji maganar nan a bakin mama sai na gurje miki baki. Banza da baki kamar doguwar sakata, kunnuwa fala-fala kamar faifai. Ai kuwa Huwaila ta ciro baki sai gashi ya yo tsini. Zahira da ke ƙoƙarin kwanciya ta kalle ta sai ta fashe da dariya ganin yadda bakin ya yo tsini kamar zalɓe. Ganin yadda take yi mata dariya sai ta juya ta yi kwanciyarta. Daman ta yi shiri, aiken mama ne ya hana ta kwantawar. Nan ta bar Zahira zaune ta fasa kwanciyar, da alama tunani take yi. Wallahi kar dai ki cuci kanki, idan kina son sa ki tsaya ki karɓi tayinsa, idan ba haka ba kina zaune kina kallon ruwa, shi kuma kwaɗo sai ya samu damar yi miki ƙafa. Yanda yayi Nazirin nan yake masha Allah, dagwas dagwas da shi son kowa kin wanda ya rasa. Kina nan zaki ji wata tayi wub da shi, ke kin tashi a tutar babu. Ni dai shawara na baki, da a ce ma gaba nake da ke kuma na isa da ke, to wallahi da umarni zan baki. Huwaila ta yi maganar tana murguɗa baki, ta muskuta ta juya hannun dama wanda da a hagu ta kwanta. Ba za ta ce ga lokacin da yayar ta ta ɗauka ba a zaune, ita dai daga nan bacci yayi awon gaba da ita. Zahida kuwa ta shafe sama da mintuna 20 tana tufka da warwara, kusan duk akan yadda za ta kasance ne idan aka ce za a raba ta da Ahmad ne. Ta jima sosai kafin ta muskuta ta kwanta, tana kwanciya kuma bacci yayi awon gaba da ita. Washe gari wajen 8 Yaya Kamal ya sa Huwaila ta taso masa ita, tunda ta yi sallar asuba ko azkar ma bata yi ba ta koma ta kwanta. Awa kusan 2 ana fama da ita ta tashi, ga wasu masu son snack sun zo, kuma da alamu da yawa suke son siya. Yaya ki tashi, Yaya Kamal ya ce ki same shi a ɗakin su. Huwaila ta isar mata da saƙon. Sanda ta taɓa ƙafafuwanta bacci ne sosai a idanuwanta, baccin da jiya ta raba dare bata yi shi ba, shine yake bibiyar ta, kuma ba za ta ji daɗi ba har sai ta rama shi. Amma yanzu ga yaya ya katse mata shi, to me ma za ta je ta yi masa? Shara dai yanzu ba ita ke yi musu ba, Huwaila ce. Abin kare kuma ta san sun karya tunda kasuwar da wuri suke fita. Ta yi mamaki ma da Huwailan ta ce yana kiranta, kenan yau ba su fita da wuri ba? Haka dai ta tashi ta ɗauki brush ɗinta ta wanke baki, ta wanke fuskarta, ta zura hijabi ta yi hanyar waje. Sai da ta kai soro sannan ta ji gabanta na faɗuwa. To idan kuma maganar Yaya Naziru zai yi mata fa? Kai koma dai Yaya Nazirin ke kiranta ba Yaya Kamal ba. Da wannan tambayoyin ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin nasu. Kundin bala ta yi haɗi da ƙatotuwar shahada ta ƙarasa ƙofar ɗakin nasu ta rabka sallama cikin siririyar muryarta wacce ke ƙunshe da tsoro haɗi da fargaba. Wani numfashi ta sauke jin muryar Yaya Kamal ɗin shi kaɗai ya amsa mata tare da bata umarnin shigowa. Sai dai murnarta ta koma ciki yin tozali da fuskar Nazir da ta yi bata kawo yana nan ba saboda bata ji sautin muryarsa a wajen amsa mata sallamar ba. A firgice ta kai idanuwanta ta zuba masa. Yana zaune cikin shigar wani dakakken yadi kalar sararin samaniya. Agogo ne mai kalar ruwan toka ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Fuskar nan tasa wasai duk da cewa akwai bayyanar damuwa a samanta. Sai dai hakan bai hana bayyanar kyawu da cikar haibarsa ba. Nazir mutum ne da ba za ka saka shi a jerin sahun farar fata ba. Haka zalika ba za ka kira shi kai tsaye da kalmar baƙi ba, saboda yana da wata kalar fata da ake yi wa laƙabi da wankan tarwaɗa. Sannan fatarsa akwai sheƙi, yana da madaidaicin hanci, sai dai daga ƙasa wajen ƙofofin sun ɗan buɗa sosai, ba wai a tsoke suke ba. Amma hakan bai bayyana muninsa ba, sai matsakaitan idanuwansa waɗanda wasu suna ce masa sun fi kama da idanun 'yan Koriya. Bakinsa yana cikin masu sahun jerin ƙananun baki, don kai tsaye da ka kalle shi ma za ka faɗi haka. A taƙaice dai Naziru babu yabo babu fallasa, yana da kyau daidai wanda Ubangiji ya tsara masa. Ina kwana? Ta furta sanda idanunsa ya shiga cikin nata da take kare masa kallo. Tana so ta gano makosarsa, sai dai har zuwa sanda ya kalle ta bata ga wani aibu nasa ba wanda zai sa a ce mace ba za ta so shi ba. Lafiya, ya amsa mata a taƙaice.
Yana kuma miƙewa don ba zai iya zama ba. Shi bai san me ya kawo ta ɗakin ba. Please Nazir, don Allah koma ka zauna, magana nake so na yi da ku gaba ɗaya. Murya Kamal ce ta tsayar da shi daga yunkurin da ya nufa na ficewa daga ɗakin. Bai Musa ba ya koma nan inda ya tashi ya zauna. Yana jiyo Kamal ɗin na faɗin, Zahida, ke san wani abu da ke cikin zuciyar yayinki Nazir? Wani kallo dukkaninsu suka jefa masa. Ita tana masa kallon yaya aka ya iya mata wannan tambayar. Shi kuma Nazir yana masa kallon dan me zai yi mata wannan maganar. Ina sauraron ki. Madadin ta amsa masa da baki sai ta girgiza masa da kai. Baki san komai ba kenan? Baki san yana son ki ba? Yaya Kamal ya sake jefa mata tambayarsa ba tare da ya ankar da yanayin kowanne a cikin su ba. Nan ma sai ta kaɗa masa kai alamar eh. Baki zaki buɗe ki yi min magana, ni ma ai da baki nake tambayar ki. Eh yaya, ta bashi amsa a salibi. Kin tabbata bai sanar da ke sirrin zuciyarsa ba, kuma kin tabbata ke ma ba kya jin komai a kansa, ba za ki iya auren sa ba? Eh yaya, ni hasali ma kallon dan uwana wanda muka fito ciki ɗaya nake yi masa, wallahi ba zan iya auren sa ba, ba na son sa ko kaɗan. Wannan kalmar nata ya sa Nazir kallonta na wasu sakanni kafin ya kawar da kansa, zuciyarsa na yi masa zafi. Bai taɓa sanin cewa idan aka ce ba a son mutum haka ake jin ciwo ba, sai yau da Zahida ta buɗe baki ta ce ba ta son sa. Shikenan tashi ki je, amma ki dai sake tunani, idan kin ji kin gamsu da shi a matsayin wanda zaki aura, ki zo ki sanar da ni. Baba Malam ya saka ni bincike akan wanda yake zuwa gurinki. Zan dakata nan da kamar kwanaki 2 in ji daga gare ki. Ni dai yaya ka yi haƙuri, ka aiwatar da aikin Baba Malam kawai, don wallahi ni bana son yaya Nazir, ni Ahmad nake so. Ta furta maganar a sanyaye kanta a ƙasa. Ta ki bari ta haɗa idanunta da shi kwata-kwata. Kamal na shirin magana, Nazir ya ɗora yatsansa guda a saman labbansa, wanda ya shaida wa Kamal ɗin alamar ya yi shiru kawai. Sai dai duk da haka bai fasa ba sai da ya mata magana. Kin zaɓi bare akan ɗan uwanki ko Zahida? Shikenan tashi ki je, amma ki sani Nazir yana son ki sosai. Na kuma tabbatar idan kika aure shi ba zai taɓa cutar da ke ba. Yaya ka yi haƙuri, amma shi ma Ahmad ɗin insha Allah ba zai cutar da ni ba. Ta faɗa tana sake sunkuyar da kanta ƙasa. Yaya Kamal ya yi murmushi yana sake bata umarnin tashi ta tafi. Babu musu kuwa ta miƙe ta fice daga ɗakin. Tana fita Nazir ya tashi shi ma zai fice. Kamal ya yi masa magana cikin taushen murya da cewa na san zaka ji babu daɗi don ta ce ba ta son ka, amma mu bata lokaci, idan aka kwana 2 zan sake tuntuɓar ta da kaina. Na san kafin lokacin ta gane gaskiya. Don Allah a bar maganar nan daga yau kuma daga yanzu, kuma ba na so kowa ya san da zancen nan kaji. Zai yi magana ya yi hanzarin katse shi tare da cewa don girman Allah. Shikenan ai Allah ya baka mace ta gari wacce tafi Zahida. Cewar yaya Kamal ɗin. Murmushi kawai Nazir yayi yana yin hanyar waje, sai shi ma Kamal ɗin ya miƙe ya mara masa baya. Tunda ta koma ciki ta kasa zaune ballanta na tsaye, tunani take yi tana jin kamar bata kyauta wa Nazir ba, ko da a ce dai bata son sa bai kyauta a gaban idanunsa ta fesar da maganar ba. To amma kuma kamar hakan shine yafi cancanta. Ko babu komai ta zame mata hanya mafi sauƙin bashi amsar da yake tsammani daga wajenta. Huwaila ce ta shigo tana yarfe ruwan hannunta da ta kammala wanke-wanke. Kallanta ta yi yadda take zarya tsakanin ɗakin ta ce, wai yaya lafiya kuwa na ga kin kasa samun wajen zama ki zauna? Ban san me na aikata ba Huwaila, amma wani sashi na zuciyata na ce min daidai ne abin da na yi. Me kika aikata? Huwaila ta sake tambayar ta. Na ce ba na son yaya Nazir kuma a gabansa. Ta bawa Huwaila amsa tana neman waje ta zauna. Lallai ma yaya, kuma shine zuciyarki take baki kin yi daidai? Ai nake ji ko mutuwa tana kunyar idan mahaifa. Bai kyauta a ce a gaban idanunsa kin furta kalmar ki ba. To yaya zan yi Huwaila? Ya kira ni shekaran jiya ya mun wasu kalamai da na kasa gane musu. Ya ɗibar min kwana 2 in bashi amsa. Ni kuma bana son sake ma haɗa fuska da shi ko numfashi. Wannan hanyar ita ce kaɗai mafita. Shi yasa da yaya Kamal ya tambaye ni ban yi nauyin baki ba. Na bashi amsa akan bana son sa. Wallahi Huwaila zuciyata Ahmad kaɗai take muradi. Yaya kenan. A ganin ki hakan shine daidai ko? To shikenan, batun zuciya ko muradi wannan ke ce zaki gane kansa. Ni kam in dai haka soyayya take rufe idanuwan masoya, kar Allah ya sa na faɗa tarkonta. Kuma ki dage da addu'a da neman zaɓin Ubangiji ba wai zaɓin zuciya ba. Ajiyar zuciya Zahida kawai ta yi ba tare ta ce komai ba. Mama da ke bakin ƙofa ta zo kiran Zahidan in ji Baba Malam ta ji kaf kalamansu. Wani abu ta ji ya tokare mata ƙirji. Bata san Zahida ba ta da hankali ba sai a yau. Wane ne zai ga nagartaccen mutum kamar Nazir ya ƙi shi? Sallama ta yi ta shiga ɗakin. Abin da za ta iya cewa rabanta da shiga ɗakin tun shekaru 6 sai yanzu da maganar nan ta jata. Inna bata nan ta je jaje gidan wani ɗan uwanta wanda can ɓangaren uwa suka haɗa.
Shi ya sa ma mama ta zo kiran Zahidan, da inna ce za ta zo kiran nata, don ita in dai sabgar su Zahidan ce ba kowace take shiga ba. Ko ma ki zauna, magana zami. Mama ta ce wa Zahida da ta miƙe jin sallamar maman, bata musa mata ba, ta koma nan inda ta tashi ta zauna. Mama ta dube ta tace, wace magana na ji kuna yi Zahida? Me ya haɗa ki da yayanki Naziru har kike furta masa kalmar ki? Babu komai, Zahidan ta bata amsa tana sunkuyar da kai. Babu komai, amma kike furta wa ɗan uwanki kalmar ki? Maman ta sake tambaya. Allah mama babu komai, kawai dai. Sai ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Ina jinki. Kawai dai me? Mama, ni fa ban ce bana son sa ba, kawai dai ni Allah. Sai nan ma ta yi shiru. Huwaila kuwa ta karɓe zancen da faɗin, mama, yaya Naziru ne ya ce yana son ta da aure, shine yanzu yaya Kamal ya kira ta yana tambayar ta. Sai ta buɗe baki ta ce ita ba ta son sa kuma a gabansa ko kunyarsa bata ji ba, saboda tana jin wancan mai siffar 'yan ruwan na gabanta. Wani kallo Zahida ta ɗago kanta ta watsa wa Huwaila, ita kuwa mama ajiyar zuciya ta sauke kafin ta kalli Zahidan ta ce, ban ji daɗi ba Zahida ko kaɗan. Yau ko da a ce Naziru maƙiyinki ne, ai ya ci darajar innar ku ki furta masa kalma mai daɗi. Ballantana kaf gidan nan zan bugi ƙirji na ce babu wanda ya kai shi sanki. Mutumin da san baya so a saka ki kuka da kina yarinya, ko faɗa baya so a yi miki fa in dai za ki yi kuka. Amma yau shine kike faɗa masa ba kya son sa. Mama, ni fa Allah ba shi na faɗawa ba. Yaya Kamal ne ya tambaye ni kuma na bashi amsa iya gaskiyata. Amma ai shi Nazirin yana zaune a wajen ko? Mama ta wurga mata tambayar tana sanya idanunta cikin na Zahida kafin ta ɗora da faɗin, karki kuma ko da wasa karki sake, ba ma shi kaɗai ba, ko akan wane ne kin ji ko? Sannan bana son maganar nan ta fita, don idan innar ku ta ji ba za ta ji daɗi ba, ni kuma bana son haka. Amma ina so ki sani zan fi kowa farin ciki a ce yau Naziru kika aura ba wani ba, saboda na fi yarda da tarbiyya da nagartarsa, duk da dai an ce halin ɗan adam sai shi, amma ina kyautata wa Naziru zato ba zai yi miki riƙon sakainar kashi ba. Shi ma Ahmad ɗin mama ba zai mun ba, kuma dan Allah shi ma ku dinga kyautata masa zato. Kallanta mama kawai ta yi kafin ta iya furta, Zahida, kar da yake zaƙe a soyayyar ɗa namiji, domin idan kika yi rashin dace sai ya zame miki tamkar karin kunama, wanda idan ya kafa miki shi sai kin gwammace ki buɗe idanuwanki ki ganki a kabari saboda azaba da raɗin da ya dasa miki. Ki yi addu'a kawai ba da san rai ba, ki nemi zaɓin Ubangiji, kin ji ko? Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,